Al'ummar Nijar maza da mata, salamu alaikum. Mai magana ni ne Sumaila Ahmadu. 'Yan Nijar, yau muna 11 ga watan Jiye, shekara ta 2023. 'Yan Nijar, muna muku fata alheri. Wato wannan sako ne zuwa ga tsohon ambasada na Najeriya wanda ya zamna a Iran. Mun saurare shi da kyau. To amma fatan da muke mu ya saurare mu cikin hankalin shi, kuma Allah sa abin da ya sha ya sake shi. Ya nuna cewar a maida mu takunkumi, takunkumi wanda aka samu mu yayi tasiri. Kuma ya bada misali da Iran. Da jin Abubakar ko baya sallah, wanda suka aihe shi suna sallah ai. Kuma na yi tabbata, na yi imanin cewar shi ma yana yin sallah. To amma sallah babu imani kuma ina ganin fa wani zance ne daban. Wato a bayananka ambasada, baka duba shekarunka ba da girmanka, kuma ba za mu duba ba. Kuma girma ya yi gardama, girma ya yi gardama, raƙumi ya shanye ruwan kaji. Ambasada Abubakar, kake fatan a samu mu takunkumi al'ummar mu ta wahala. Kuma ka kwatanta Iran, wai takunkumin Iran, ƙasar da kaje da sunan ƙasarka kai ambasada kake nuna farin ciki suna cikin wahala. Takunkumin Iran, Yahudawa ne suka sama Iran takunkumi. Iran musulmi ne. Muna goyon bayan su albarkacin suna musulunci. Kuma sun an sama Iran takunkumi saboda Yahudawa Isra'ila kar su mallaki makami su hallakar da Yahudawa. A matsayinka na mai sunan Abubakar kake nuna farin ciki, kake nuna cewar ya yi tasiri. Mu ma a sa mu takunkumi mu wahala. Wato tsohon ambasada na Najeriya, inda muka zo a yau fa, idan mutum ya zage mu zagin shi zamu, in ya bige mu bugun shi zamu, in ya soke mu sukan shi zamu, komawa komawa dangance da ƙasar mu ta Nijar. An zo wurin, wurin ne aka zo. Ba kallacin kai tsohon ambasada ba, a'a, ko shugaban ƙasa na kowace irin ƙasa in ya soke ƙasar mu sukan shi zamu, in ya zage ƙasar mu zagin shi zamu yi. To don haka ba mu ce baka fasa, amma ina tabbatar maka cewar ba mu san ka ba yanzu mun san ka, kuma kai ma za ka san mu. Wanda ya naɗa ka ambasada ya naɗa ka don son ran shi, baka cancanta ba. Saboda shi idan aka ce ambasada ana son mutum mai nazari da tsinkaye, mai hankali da tunani ne da zai zamna da al'umma. Aka naɗa ka ambasada ka je ƙasar su ka zamna, yau ka komo ƙasar ku kake farin ciki da cewar suna cikin wahala. A nan ka ci amanan Iran, ka ci amanan Iran. Me ya hana lokacin kana ambasada a can a lokacin nan ka huto ka nuna cewa kana horin cikin takunkumin da aka sama Iran? Da wannan zancen ba da kai ba ake yi. Ka komo kake fatan wai mu al'ummar Nijar a samu mu takunkumi. A lokacin da aka ce magabatanmu na Nijar na wani lokaci su kama a wargaza Najeriya, ai ba su yarda ba. Sun murganyi Sani suna su Allah ji karan musulmi. Su suka je suka kama cewar a yarda ba a wargaza Najeriya. A wancan lokacin inda magabatanmu na Nijar sun yarda a wargaza Najeriya, kai na imanin babu kai. Shi wannan shari ne Nijar ta ma Najeriya ko kuma alheri ne? A cikin 'yan kwanukan nan an kama 'yankin nafin kusan guda 60, har da mataimakin Bello Turji, wanda shekara da shekaru mahukuntan Najeriya suna neman shi. Jami'an tsaronmu suka kama su. Alheri ne ko shari muka ma yan na Najeriya? Wato ambasada Abubakar, abinda zan gaya maka a nan, wanda yake tunanin zai raba al'umman Nijar da Najeriya, ba a hiwar za ta aihe shi ma. War za ta aihe shi ba a aihe ta ba. Kuma idan ana neman cikakken mai shirme, cikakken wanda bai san ba abin da yake yi, wanda yake fatan matsala ta samu Nijar kuma mutumin Najeriya.
Idan matsala ta samu Nijar, he ta samu Najeriya. Ba makawa, wannan haka ne. To don haka tsohon ambasada wanda ya zamna a Iran, daga yanzu ba mu ce baka bari. Ka ci gaba da mu fatan shari. Za mu ci gaba da fatan sharin ka ya koma maka. Mu je zuwa kana yi muna yi. Za mu ga wanda za su ci galaba. Mu za mu ci galaba a kanka ayi. Da yarda Allah ya kai ya kai ya kai. In kun kai ku 100,000, idan kuka ce za ku ci gaba da fatan shari ga ƙasanmu, to da yarda Allah, da yarda Allah za mu ga bayan ku cikin yarda Allah. A shirye muke mu kare ƙasanmu ta kowane hali. A shirye muke mu kare mutuncinmu. Za mu kwaikwayi manzan Allah ai. Za mu kwaikwayi manzan Allah. Ai Allah ya yarda a kwaikwaye shi ko? Saboda ai mutanen banza suka sa shi sai da ya hoto na hoto. To mu ma lokacin ne wurin ne aka zo haka nan ne. Za mu yi hoto na hoto da duk wani wanda yake fatan shari ga ƙasarmu. Za mu yi hoto na hoto da duk wani wanda yake mikiyin ƙasarmu. Kuma ina tabbatar maka cewar ka shiga uku, tsohon ambasada Abubakar. Saboda mun zo wurin da ko taɓa mu sai ya gamu, kuma kowa ya hau mu sai ya ji mu. Babu imani a cikin harkarka, babu hankali, babu tunani. Tunda kake fatan cewar a'a, wai a kuntata ma al'umma haka kawai saboda ƙungiya. Sai da yawo, sai da yawo ta da zananta a kasuwa yi. Sai da yawo ta hudda zananta a kasuwa, kowa ya ganta. Haka kawai mun ce ba ma yin ƙungiya da sunan ƙasa. Ka ce wai a daina ne, a daina ba mu magana, a daina sulhu da mu, kuma wai ka taɓa yin ambasada. Aikin ambasada ho diplomasiya ce. Diplomasiya ce. Ake kiran kawai tsohon ambasada. A'a, za mu sake ma suna kwanan nan da yarda Allah. 'Yan Nijar, na bar ku lahiya. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah Ubangiji ya kare ƙasarmu. Masu neman ƙasarmu da shari, Allah ka maida musu sharrinsu. Masu neman dole dole sai an gurfanar da mu da ƙarhi, Allah ka fi mu sanin su. Allah ka gurfanar da su. Albarka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.